Wanda shirin namu na wannan lokaci ya karɓi bakuncin ranka ya daɗe, wazirin sarkin Hausawa nahiyar Afirka. Ranka ya daɗe, barka da shigowa wannan shiri namu mai albarka.
Barkan ka dai.
Ranka ya daɗe, za mu ji ya cikakken sunan ka yake da fari.
A'udhu billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Masu kallo da saurare, sunana Ambassador Dr. Usman Abubakar, wazirin Hausawan Afirka, babban ɗan majalisar sarki.
Ranka ya daɗe, tun da shirin tauraron mu yakan tattauna da mashahuran mutane, mukan so mu ji yaya tarihin gwagwarmayar rayuwarsu dan 'yan baya su kwaikwayi wani abubuwan da hakan zai zama musu ɗan ba na ganin sun gina rayuwarsu akan haka.
To alhamdulillah, dukkan yabo da godiya da kirari su ƙara tabbata ga biyayyen halitta, annabin farko, annabin ƙarshe. Ni an haife ni a ƙaramar hukumar Nasarawa a unguwar Gama. Na yi karatun firamare na a Ƙaura Goje Special Primary School. Na yi secondary school ɗina a Kano Teachers College. Sannan na taho College of Education, Sa'adatu Rimi College. Daga nan, bayan na ɗan jinkirta kaɗan, sai kuma na koma zuwa Jami'ar Bayero, inda na ci gaba da karatu, kuma har yanzu ni ɗalibi ne, ina karatu.
Mai girma waziri, za mu ji irin matsayinka a wannan masarauta da kuma sauran masarautu a nahiyar a ƙasarmu Najeriya.
To, matsayina a masarautar Hausawan Afirka, ni ne wazirin masarautar Hausawan Afirka. Sannan kuma ni ne babban ɗan majalisar sarki wanda ake cewa senior councillor. Na.
Ranka ya ce, mai girma waziri, wacce irin gudunmawa wannan sarauta taka ta waziri take bawa al'ummar Hausawan faɗin duniya ma gabaki ɗayanta da kuma nahiyar Afirka?
Da yawa. Daga kula da haƙƙin mu'amalarsu, dukiyarsu, lafiyarsu da sauransu, kula da iliminsu, ma'amalolinsu, tsaronsu, da yawa. Dan ba zan iya gaya maka adadin makarantun da na je wajen saukar karatun Alƙur'ani kuma na ba da gudunmawa. Ban taɓa zuwa saukar karatun Alƙur'ani na taho ban ba da gudunmawa. Sannan ban san adadin matasan da na nema wa aikin gwamnati ba da kasuwanci. Ban san adadin matasan da na ba wa jari da kuɗina ba.
Mai girma waziri, ya kake kallon tasirin wannan masarauta mai albarka ga al'ummar Hausawan nahiyar Afirka?
Wallahi ka sa ni na cika harkar da rantsuwa.
Ranka ya daɗe.
Masarautar Hausawan Afirka masarauta ce wacce take ƙoƙarin kare haƙƙin Bahaushe a duk inda yake. Take kuma rajin ƙara farfaɗo da al'adu da kyawawan mu'amala da daraja da mutunci irin na Malam Bahaushe. Ko da yake shekaran jiya muna meeting, wani ya ce wai mu daina cewa Malam Bahaushe, shi Malam Bahaushe cin mutunci ne. Na ce a'a, ai mu Hausawa a cikin sha'aninmu, ai cikar mutum ma a ce maka malam.
Malam, na'am.
Ai ba mu da sunan da ya wuce malam. Ko Alhaji mu ba ma ganin ta da girman malam. Ƙwarai da gaske, na'am.
Mai girma waziri, wanne kira za ka yi ga al'ummar Hausawan faɗin duniya wajen baiwa wannan masarauta taku mai albarka haɗin kai?
To muna kira ga Hausawan duk duniya da duk gunda suke su shiga masarautar Hausawan Afirka, su kuma zama suna cikin masarautar Hausawan duniya. Kasancewa yau Iyamurai suna da ƙungiyar da ake cewa World Igbo Organization. Wannan World Igbo International Organization ɗin duk duniya akwai ta. Duk gunda Iyamuri yake yana ƙoƙarin kare mutuncin wannan ƙungiyar tasa. Yarabawa suna da, ko ga ta nan ma tana ta faɗa, suna da OPC, suna da ƙungiyoyinsu na Yarabawa su ma da yawa. Ƴan uwanmu, abokan zamanmu wanda muke uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da su, Fulani, suna da Miyetti Allah. To dan me Hausa mu ba za mu yi tamu ba? Kuma ga al'ummar Hausawan Africa Organization nan, duk Afirka ka je ka shige ta.
Mai girma Waziri, wanne fata kake wa mai martaba Sarkin Hausawan nahiyar Afirka, Dr. Abdulkadir Ahmad Labaran Koguna, ICON kuma Sardauna Agadas?
To, ina masa fatan alkhairi da fatan Allah ya riko da hannunsa, Allah ya bashi mashawarta na gari. Duk abin da ba zai iya ba a cikin sha'aninsa, Allah ya yi masa. Allah ya tsaida shi akan gaskiya, ya ci gaba da gaskiya da faɗa wa mutane gaskiya.
Na ƙarshe, ranka ya daɗe, wanne fata kake wa wannan tashar tamu ta Ruwan Dare TV?
To ai kai kun ƙara magana tun daga faɗin Ruwan Dare. Hausawa sun zo da karin maganar ruwan dare kewaye duniya.
TV.
To muna roƙon Rabbul Izzatu wal Jalal cikin ikonsa da mulkinsa, cikin buwayar zatinsa, cikin isarsa da al'arshinsa, a cikin Lauhil Mahfuz ɗinsa, ya ƙaddara Ruwan Dare ta kewaye duniya, duk wanda aka motsa a jita.
Ranka ya daɗe, a cikin kalmomi biyu, wanne kira za ka yi ga al'ummar Hausawa?
‘Yan uwana Hausa na faɗin duniya, ku ci gaba da nuna kyawawan al'adu da ma'amaloli na gaskiya da riƙon amana da son zaman lafiya a duk inda kuke a faɗin duniya. Duk inda Bahaushe yake, ina so mu karya waccan magana da ƴan uwanmu suke mana na Bahaushe baya son nasa. Duk gunda muke, mu ƙaunaci namu, mu so namu, kuma mu yi kyakkyawar mu'amala da mutane. Allah ya ba mu nasara, ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin tauraron mu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Bahar Muhammad, sai kuma babban bakon namu na wannan lokaci. Ranka ya
Ambassador Dr. Usman Abubakar Saraki. Assalamu alaikum.
Ni Adam Said Adam, jagora da na shirya na gabatar, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Ruwan Dare TV.
Ruwan Dare TV, gama duniya.